Sunana Fatima Halilu, garin Dafa.
To.
Ƙorafina shine wanda na kawo ga sarkin Hilani da ya ɗauki babanmu. Ana kiran shi Sarkin Filani.
Da wane? Da wane?
Ya ɗauki babanmu.
Ya ɗauki babanku?
Eh.
Faɗa mana ƙorafin.
To shine lokacin na tai gidanmu auren ƙannina. To sai an ka muna nan da sahiya ta waye, sai an ka kira Halima, yana da matar da ya ka aure ma kishiyar mamanmu. Tana da wata ɗiya agular da ƙannenta na riƙonta. Sai an ka kira ta, an ka ce an kawo kuɗin auren ɗiyarta. Sai ta ce to daga ina? Sai an ka ce mata sarkin Hilani. Sai ta ce to ai ko bata ji daɗi ba sarkin Hilani.
Sarkin Fulani na ina?
Sarkin Hilani na Rudu Bungu.
Na ina?
Yana da gida Rudu Bungu.
Rudu Mungu.
Eh, ga ƙauyen Bauchi.
To.
Da Kajittu yana da gida nan wuri biyu. To sai ta ce bata ji daɗin haka ba. Ita sarkin Hilani ko da ta tashi dai ga gidansu ga gida ne. Ta tashi kamar dai bisa hannu ne. Ta san shi ya san ta, kowa ya san ta san shi. Sai ta ce bata ji daɗin haka ba. Sarkin Hilani ko da ta tashi ita dai abin da ta ga suna yi ƙungiyarsu su ɗauki mutane a tai a kashe mutum. Ba laihin zanne ba na tsaye, mutum yana da gaskiyar shi a ɗauke mutum a tai a kashe shi ko kuma a tai a rufe shi kuma ba a komi. Sana'a kenan.
In ji wa ta ce haka?
In ji gwaggon mu matar babanmu.
Ita Halima.
Eh, ita Halima ta ce to ba za ta ba shi ɗiyarta ba. Ta ce ko ba ta duniya ba ta yahe ai wannan aure ba. To sai muna zazzane sai ƙanina ya ce shi ya ce gwaggo ina so. Sai ta ce Husaini kana so, ƙanina na huɗu. Ya ce ita ce na baka duniya da lahira ko ba ni raye a aura ma ita. Sai babanmu na zanne sai ya ce Halima, ni ma yadda ni taso ni gani ni ma shekara ta 3 garin ga yadda ni taho ni ga mutanen gari suna tsoron sarkin Hilani. To ni ma ina tsoro ne. Ka a yaban nan magana aure a buga ta sarkin Hilani ya kulla man sheri, saboda ko ni shekara ta 3 nan sarkin Hilani wanda yawa gaban idanuna Allah ya yi yawa da shi ko ba a yi komi ba. Ta ce to ba komi, in ba zai ba ni dai ko baka barin a ba ɗanka ba zan ba shi ba, in don haka nan zaka hana a yi wannan aure ba zan ba shi ba. Sai ce to, ta ce ya shirya za su ya taya kai ta in yana zuwa Bauchi su tai tare, ta tai ta mayan ma sarkin Hilani da kuɗi ne, mayan mai da kuɗi ne za ta yi. Sai ce haka na yiwuwa, ta ce ito shi kenan. Sai babanmu ya tashi ya ɗauki kuɗi shi ma 10,000 ya tai ya kai na ƙanan nan wani an gani ana so. To sun ka tai sun ka kai kuɗi, an ka ta miƙa ma sarkin Hilani kuɗi ne, ta ce ga kuɗi ne ba ta bashi ɗiyarta. Yana nan gidan ga gidan sarkin Hilanin ga nan gidan su Halima. To sai sarkin Hilani ya ce ya kama ɗumamuwa sai ya ce wallahi ni an ka mayan ma da kuɗi na an ka ba ɗan ɗan Halilu aure an ka hana man, wallahi sai na ƙulla mai sheri. Ya ce kuma wannan auren.
A ina ya faɗa haka, a gaban al'umma?
Nan gidan, nan gidan da ke ga gidansu ga gidansu da aka mayan Gaban baban namu.
A gaban wa da wa da wa ya faɗa haka?
Gaban Halima. Sai ta ce ba komi. Na ce ke ji ɗumamuwan da ya ka faɗi? Sai ta ce ka yi hankuri, in auren nan ba zai yi ba ba za a yi ba, babu dole tun da auren nan sai ka kaka za a yi ne, ba komi. Ya ce to, ya ce sai na ƙulla mai sheri, wallahi in dai ina lumfashi ba za a yi wannan auren ba, in dai ina da rayuwa ba za a yi shi ba. To sai ta taho a yi wa Bauchi, ita kuma ya bata nan gidansu. Ya taho Bauchi ya zo nan ya isko shi nan cikin Bauchi, ya isko shi turun inda ya ka zama, yana zama nan turun kullum ko a yaushe. Sai ya isko shi nan ya same shi nan bisa benci inda suka zama.
Shi sarkin Fulani ya sami?
Shi babanmu ya samu sarkin Fulani nan.
To.
Sai ya mai magana, ya ce sarkin Fulani ana nan? Bai an same ba. Ya ce dama shi baban mutum da akan auren ta ya san shi yana mai kyautatawa. Duk ya tashi wani bi sai ya ce mai yau ba a da abincin da za a ci gida ne, ya auno dawa don Allah ya kawo mai a niƙo gari a kawo mai, sai a niƙa Halima ta kai mai. Ya ce duk iya kyautatawa da nika wa sarkin Hilani ke gani na ma sarkin Hilani magana ya ki an mani. Ya kama ma sarkin Hilani magana yana zanne na cewa sarkin Hilani ana nan, ya ki an sami har sau uku, sai hararar shi ya kai. Sai ya dawo.
To shin ana aure dole ne?
Sai ya dawo ya gama zama ne cikin bocin babanmu, yadda yana dawa muna ta faɗin baba an dawo, baba ya dawo. Ko shi ɗa mashin bai ba sai ya ce Halima ke ga abin da nika gudu yau ga ni ga sarkin Hilani, duk iya kyautatawa da nika mai yana matsayin yana sarkin Hilani yana ɗan banga mu gure kana tattalin karabu lahiya da shi saboda shi dai akan haka ne. Ya ce wallahi sarkin Hilani na mai magana ya ki an mani har sau uku, sai harari na ya kai. Ta ce ka yi hankuri auren nan babu dole ba za a yi shi ba, ba komi da dai a yi shi ya cutar da kai ya raba ka da iyalinka, saboda mutum nawa yawa ba kwato ma kowa haƙe ne ba, ya ci amana mutum ya kashe shi ba a komi. Ta ce to yayi. Yanzu yana faɗa mana haka nan. Ya ƙara magana ta tahiya har sati 2 duk ni ina gida. Na ta auren ƙannan nan har sati 2 ina gidan. An shigo na uku an sati 2 da kwana 4. Duk da magana yana mai tun babanmu na mai magana har gaje ƙyale shi. Sun ka tafi a haka.
Kuma baya amsa shi.
Bai amsa shi. Sun ka tafi a haka suna gaba.
To rannan sai an kai, sai babanmu ya tashi da safe, sai ita Halima ta ce za ta tai gidansu wurin gaisuwa. Sai ce to ni ma na an yi wani hatsari ban tai ba, nan waɗannan makwabtan zan tai mu tai mu gaisuwa sai mu wuce tare. To sai babanmu ya shirya ta shirya ya goya ta sun ka tafi. Sun ka tai sun ka gaisuwa, sun ka gidan sarkin Hilanin, sun ka biya sarkin Hilanin bayana. Duk ga gida ga gida, gida guda ne. Sai ba su samu sarkin Hilani ba, an ka ce masu bayana. Sun ka gama sai sun ka ta tahiya. Sun ka cikin gari, baban mu to ya zo da niƙan shi, ya zo da niƙan shi mai yawa, kusan mudu dai 20 yana ɗebowa zo niƙa. Duk yana ɗaure da shi ga mashin ɗi ne, ana sauran kwana 4 a ɗauki azumi. Ya zo ya yi sayan sayan azumi, ya yi niƙa da komi, ita ta zo gidansu an ba su komi, hatta da kuka wadda ba a dake ba, duk suna ɗaure ga mashin ɗin. Sun ka zo sun ka biyo hanya sun ka ta tahowa. To suna ta tahiya bayan mangariba an nuhi isha'i. Babanmu na ta tahiya sai yana goye da Halima. Sai ya ce a Halima diba wani mashin nan, ban taba isko mashin wurin gaba. Sai ta ce to ba ta wuya na wani ne ya lalace.
A hanya kenan.
I ga hanya ta babanmu, an saki titi an saki koma karkara. Ta ce ba ta wuya wani gaye ne aje shi nan ko kuma lalacewa yi. Suna ta tahiya sai sun ka cimma mashin guda kuma da mutum huɗu. Biyu gehe nan, biyu gehe nan. Sai an ka yada mai hitila. Sai an ka tare shi. Sai an ka ce ya mai da faket ɗin mashin ɗin shi baya, ya koma baya. Ce in koma baya, sai ya ce ka koma baya mana. Sai ya samu wannan abokin na ƙungiyar su na yan banga na sarkin Hilanin, duk tare suka komi. Duk abin da sarkin Hilani zai yi da wannan ɗan banga ya kai ana kira ne kwargo. To sai baban mai sai ya mai da mashin ɗin shi baya. Sai ya yi shi ya yi tsaye. Sai ya tsaya ya kalle su da kyau. Sai ya ga wannan kwargon wanda ya sani. Ita kuma da ma ta san shi ita Halima. Ku da sun ka tashi ta san wannan kwargon. Sai ta ce a, sai baban mu ya ce shin kwargo ku ne annan? Ya ce i mu ne annan wani. Sai ya bashi hannu haka nan sun ka gaisa. Ya gane, ya gane shira ta da bindiga ta da kaya ne na yan banga, su kuma daga mai adda sai mai gora, su huɗu ɗin, su uku ɗin. Sai sun ka ce ka hau mashin za mu teba da Roma mai wani ɗan bincike. Sai ce bincike kuma gani ni yanzu na nuho gida yanzu har bayan sha kuma a ce mu koma ba da Roma mai bincike. Ya ce ka hau mu mana. Babanmu ya ce to, sai ya hau mashin. Sai kwargo ya hau baya ne. Sai yana da makullin mashin ɗin ne cikin aljihu, sai sun ka ce ya ɗaga ya ba su makullin mashin, ya ɗaɗɗaka. Sun sashi tsakiya sun mace shi. Sai ya ɗaga ya zuwa gike makullin mashin ya ba su. Sai an ka bar mutum nan mutum biyu zan tsaye da Halima ita tana zanne, ko ni ba a kwance ga mashin ɗin ba yana ɗaure. Sai guda ya kamo hijabinta ya jawo ta yana janta wani abu ta bashi waya. Ta ce a'a waya ku da irin jahilan ina ne. Nan dai shi kwargo ko cikin duhu ne ga kwargo ina ga hannu shi. Kuma ni kun san ko diyar wace, kun san ko ƴar gidan wace, duk daga cikin ku nan wurin. Shine ku kama kama ni kuna cewa in ba ku waya. Ku da kayan sata kun ka kama mu, ba za ku yi mana wannan cin mutunci ba, ku raba ni da mijina ku tafi da shi, za kun ce za ku tai bincike ba wata ba asi ba wata magana. Kun tafi da shi kuma ku tsaya kuna kama ni da kokuwa nan wurin. Sai ta tashi sai guda ce kai ta iskanta hau mashin mu tafi. Sai sun ka hau guda ya hau mashin sai ya goya guda mashin ɗin na babanmu duk da kayayyakin, sai sun kai ta tahiya sun ka batta nan zanne. Ta yi zama, ta yi zama, ta yi zama har misalin ƙarfe 11. Ta ga ba ta gane shi ba. To daga nan sai ta tashi ta ce to bari in tashi dai in gani tunda na san gidan kwargwa. Sai ta tashi ta nuhi gidan wannan kwargwan dan banga wanda ya tafi da baban namu. Sai ta nuhi gida ne. Tahiya ta kai, tahiya ta kai, ta nuhi gida ne, sai ta cimma gida ne, ta cimma mata ne da ɗiya ne suna hira. Sai ta ce kwargwana nan? Sai an ka ce mata a'a, kwargo kan tun da ya hita da safe bai dawo ba. Sai ta ce, sai an ka ce lahiya? Sai ta ce a'a ba lahiya. Ita kan mai gidanta sun ka tare su ga hanya. Sun ka ce ya hau mashin za a teba da Roma a yi wani dan bincike, kuma har yanzu ba su dawo ba, an batta zanne cikin dare. Sun ka ce to su kan wallahi bai dawo ba. Tana nan, tana nan tana ba da labari sai gashi ya dawo. Da ya hitila ta sai ya kama yarenta. Wace ce annan? Wace ce annan? Wani ka gani nan? Sai ta ce ni ce wadda ka tai da mijina. Ka ce ku tai ba da Roma ko bincike, kun ka bani zanne bisa hanya. Niya, ni kika ce haka nan, ni ban ji labarin kun ba, yanzu ba da Roma na hito, amma ban ji komai ba, ban ji an ɗauki wani ba. Wani an ka ɗauka? Ni ban ji an ɗauki kowa ba. Ta ce ba hoci giya ba ce nika baka. Faɗa ma ne nika kai ne ka ɗaukai. Ba ina tambaya ka ko ka ga wanda ya ɗaukai ba. Kai ka ɗauke shi da hannunka, kai ka hawan bashin kun ka sa shi tsakiya kun ka tafi da shi. To ni ban ji komai ba. Sai ce ma yaro ne, sai maza ka jawo mashin a goya ta a kai ta gida. A gida da ita. Ta ce ba inda zani. Ni kan tun da kai ka tai da mai gida na babu inda zani, sai ka faɗa man inda kun ka kai shi, kuma binciken mu ne kuka yi akai ne. Sai ya jawo mashin ya kara mata rabinta, ya turo mashin ya yi cikinta. Dole sai ta hau tana ta kuka, sai ta kuka, sai ta hau ta cikin zuciya ta ce to ban sani ba ko ya tura shi a gida. Ta tafi gida, tana tafiya gida. Ko mashin bata shiɗa ba sai ta kira ƙanina wanda ka bi ma Aminu. Sai ta ce Aminu, babanku ya dawo?
Sun ka ce a'a, babanmu bai dawo ba goggo, ba shi ba ne kuke tare? Ta ce ba shi ba ne, yau ba lahiya. Kwargo ya zo ya tare mu ga hanya, ya sa baban ku gaba, ya ce za a teba da Roma a bincike, kuma har yanzu ba su dawo ba. Kuma shine Kwargo ya dawo, na ta gida ne na same shi, ya ce man wani abu, shi bai ji labarin kun bai ji an ɗauki kowa ba. Shi nan ba da Roma ma ya hito, amma bai ji wani magana komi ba, a goyo ni ga mashin. Shikenan sai yaro ne ya yi kwana ta taho, an ka baro su nan tsaye cikin gida suna ta koke-koke ba kowa. To sai ɗaya tsohuwar mu ta ce to su kuma Aminu da ƙanin na biyu sun dawo Bauchi. Sai Aminu ya ce to, sai tsohuwar mu ta ce to yanzu ya za a yi? Sarkin Hilani dai shine dan bangar garin ga, kuma shine sarkin Hilanin mu nan ƙauye. Allah muka kallo in wani abu ya faru, duk da yake dai ana kallon ba na ƙwaron ba ne, dole sai an sanar da shi. To sai ɗaya sun ka ce, sai tsohuwar mu ta, sai su Aminu sun ka ce tsohuwar mu wallahi wallahi ko ba da baban mu ba ne an ka ɗauka, za mu ba da shaida guda a kai ne. Muna tare da shi, mun shigo mota tare da sarkin Hilani, tabbat Dimo tare mun ka shigo mota da shi, muna wa gashiya yana wa gashiya, mota ta saki. Sarkin Hilani ana ta kira ne ga waya, ana ce mai ya ana ce mashi ga ana an taho, mu ba mu san wani abun da ya na faɗi ba, ga ana an taho, ga ana an taho. Yana ta faɗin ya zo hannu, ya zo hannu. Shi sarkin Hilanin ga su raɓi ne bai gane su ba. Yana faɗin ya zo hannu, ga mu nan dai mun kusa kaiwa, ga mu nan mun kusa kaiwa.
Cewa sun zo hannu?
Shi sarkin Hilanin, sarkin Hilanin wan sarkin Hilanin dan banga. Shi ya dawo Baucin, shi ma hanyar duk guda ce. To yana ta faɗin ga nan ya zo hannu, yana tambayar waɗannan ne su Kwargwa. Sai su suna zane cikin mota, bai gane su ba, babban mota ce ta saki. To sai ɗaya sun ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sarkin Hilani wani yau wani aka kulla ma bala'i, yau kowane ne yau Allah ubangiji ya mai mahita, ga yana kulla ma wani sheri. Sai kane na guda ce ko mu mai magana ce ta iska ne, kana jin abin da ya ka faɗi, ka ce ba mai magana. Ya shi da mota hauka ɗaya ka yana kara waya, yana hauka, yana cewa ga ni nan na iso, to ku wuce da shi ba da romo, ku wuce da shi ba da romo, a tai a sa mai yankwa, a wuce ai ba da romo a sa mai yankwa. Kawai sai ya dire mota, ko ya tsaya ba ta ba, ya dire, sai sun ya basu na cikin mota. To sun taho suna ta jin wannan abin cikin rayuwarsu, cikin zuciyarsu da shiya. To sai tsohuwar mu ta ce duk da haka din to a kira shi dai ajiya. Sai ana buga mai waya, sai an ka kira shi, yana diba waya sai ya ce wani ne? Sai Aminu ya ce ni ne baba. Kai ne Aminu, ya an kai? To sai ce ni nan ban ma da kati, ku bari in sa kati zan kira ku. Sai sun ka ce baba mu mun ka kira ka, mu muna da katin da za mu haɗa ma damuwar da muke ciki, ka saurare mu don Allah. Sai ce ni ban da kati, ku bari in ta in sa kati zan kira ku. Sai sun ka ce baba don girman Allah ka saurare mu. Sai ce to ni an kai, ni na ni an kai, me ya faru? Sai sun ka ce baban mu ne bai dawo ba, Kwargo ya sa shi gaba, ya ce za a tebo ci a bincike. Sai su ya ce to shine kuka kira gare ni, ku bari da safe zan taho, ku bari da safe zan taho, ko menene da safe zan taho. To sahiya ta waye ba a ga sarkin Hilani ba. Mun ka tashi da safe, sun ka tashi, kannina sun ka tashi da ita Halima, ta ce ko za a yanka ta wallahi a tahi a tahi gidan Kwargo, a tahi a tahi ba da Roma a ji ya an kai ya kai shi ba da Romo, ya tahi da shi ya. Sun ka tahi da kannina da kanan baban namu, shi ma yaro ne. Sun ka ta tahiya, an ka tahi an ka saba Kwargo gaba, an ka sa Kwargo gaba. To daga nan sai dan bangan ya taho, shi sarkin Hilanin ya ji an sa shi gaba, an tahi da shi ba da Roma ana magana. An ka tai ba da Roma nan inda an ka ce cikin ofishin su na yan banga, an ka tambaya, an ka faɗa masa, su ma ofishin ba da Roma yan banga sun yan sanda sun ka ce su ma ba su ji labarin komi ba, su ma ba su ji an zo da kowa ba, ba a ce an kama kowa ba. Sai ɗaya sarkin Hilanin yana isuwa sai ce waya an ka ita wa emiya, ni da an ka taho da ita, ni da an ka zo da Halima, ni da an ka taho da ita. Sai ta ce wallahi ko za a yanka ta, sarkin Hilani ko za ka yanka ni wallahi bisa hannuwan ka ni tashi, amma ko za ka yanka ni wallahi Kwargo shi ya da wani, shi ya da mijinmu, kuma wallahi da ku ne kuma da sa hannunka. Sai ce ku ta iskanta kar ta sake ciya Kwargo ne, in ki sake ciya Kwargo ne wallahi sai na tarwatsa ki, in ki sake ciya Kwargo ne wallahi. Sai ta ce makanan babanmu ya goya ta ya kawo ta gida, ya goya ta maza ya gida da ita, a basa magana ta cikin lissahi, a tai a bi hanya a tura kai, a tai wurin yan sanda a ba su kuɗi a tura kai, a gane inda yake, sannan a gane mahita. An kai ta taho, an ka goya ta, an ka gida da ita tana kuka. Sarkin Hilanin nan ya aje ƙannina da ƙanan babanmu, ya ce masu wallahi in ta koma cewa Kwargwani ya rance da Allah sai ya tarwatsa ta. To wai shi yana mamaki mutum nawa an ka ɗauka ba a yi komi ba, mutum nawa an ya kashe ba a tayar mai da hankali ba sai mu. To wallahi ka ta
A gaban wadawa?
Eh?
A gaban wadawa?
Gaban Ƙannina da ƙanan uban nasu nan da ya mai da su gehi, yana faɗa masu haka ne, ya ce to su bar da magana ta katta yadda ta ƙara cakwar gwani. Ya ce masu Aminu ya ce wallahi in kun ka yadda kun ka kai maganan nan an ka an kai ta har ga hukuma an ka kira ni, to na rance da Allah da Annabi sai na kakkashe ku, wallahi sai na aiku an kakkashe ku. Ya ce makannina su huɗu, ina da ƙanni huɗu maza, ya ce sai ya kakkashe su.
Kar su yadda, wallahi su yadda su ce kwargwani. Shi ko kwargwani an kace shi ne, sai ya ce shi wallahi ka babu laihi ne, ka aga laihi ne, sarkin Hilani ya sa shi. Sarkin Hilani ya hana wannan ƙungiyar.
Kina da nambar Kargo yake ko
Shi kwargon an yi a samu lamba ta, ba a samu ba, ta sarkin Hilani an ka samu. Shi ka kare shi, shi cewa shi ma kwata kwata cewa an ka ɗauki ko kwargon an ka ɗauka, wallahi sai ya haka kashe gidan. Ko kwargo an ka ɗauka sai ya kakkashe gidan. Kuma in tana cewa kwargo ne, wallahi sai ya tarwatsa ta. Ita ko ta ce wallahi ko za ka yanka ni sai na ce kwargo ne. Duk inda za a ita har rantsuwa ta ce a ba su. Ya ce menene na rantsuwa? Yaushe abin ya kai na rantsuwa? Wace irin rantsuwa za a ba su? To wallahi ba za a ba su rantsuwa maza a yi gida da ita, a bar zuwa da ita. Sai ya kashe ta in tana cewa haka nan. Wallahi haka an kai. Shine an kai ta turaka, an kai ta turaka, turaka har sau huɗu turaka, sai ya nuna yana GSS. Turaka ya nuna GSS ta Bauchi.
Yana ina? DSS.
E, GSS ta Bauchi. Turaka har sau huɗu sai ya nuna yana GSS. Duk an kai turaka ya I, 'yan sanda sun kai turaka ɗin.
'Yan sanda suka yi tracking ɗin? To an je DSS office?
I, an sa lauya, lauya ya ta yayi bincike, ya ce lalle yana GSS. Ya tabbata, ya shaida har ga Allah yana GSS.
Ya shiga Ya gan shi?
Bai gane shi ba, su gwada mai shi ba, amma ya ce ya tabbatar saboda yana da ko ɗa ne, yana da ɗa ko ɗan uwa ne wanda ka aiki cikin GSS ɗin tare. To na san Shi lauya, i, akwai lambar lauya.
Kina da lambar wayar shi lauyan? Kina da lambar shi?
I, an ba ni ita. Ya ce ya tabbata har ga Allah yana ciki.
Da aka zo nan sai tunanina ya bani cewa za su iya ɗaukan shi su miƙa ma DSS, tunda shi sarkin Fulani ne kuma ɗan banga ne, su ce ya yi wani abun a riƙe shi a can.
Dama haka ya ce.
Haka ne ko?
Dama ya ce muna.
Ko kuma wani tracking ɗin muna tracking ne.
Oga ɗan Hajiya.
Bai gan shi, eh.
Ban yanke ka ba.
Eh.
Tracking ɗin da ake duk inda aka yi tracking yana nuna yana DSS ne. Ban san ko akwai tracking ɗin da ake haka ban aka yi tracking ya nuna yana DSS ne. Kowane tracking, duka tracking huɗu da aka yi, ana karɓa musu 60,000 60,000, sai in suka bayar sai a ce ya nuna yana DSS. In suka koma a ce a ƙara yi a gani, sai a ƙara cewa yana DSS.
To yana DSS. Ni wannan tracking ɗin mamaki yake bani. Sai a maka tracking ka ba da kuɗi, ko kuma sai a ce kai ka je wurin, ko kuma kai hukuma ba kai ya kamata ka je ka kai.
To ko ni da an ka bani lamba ta da kyan ni samu lambar shi sarkin Hilani.
Lambar shi wa?
Sarkin Hilani. Duk wanda nace ya bani tsoro aka ji ba mai ba da lamba, an ban magana magana dai iyaka ta tura ka ce akai ana neman shi. Ko ga waya ba mu ku ji shi ba tun da an ka ɗauke shi wata 5 an ko ga waya ba mu ji magana ta ko labari ne. To sai ya ce muna, ya ce muna.
Ina zuwa. Ya shek. Shawara.
Na'am Hajiya.
Wannan lauyan da suka ɗauka ya je DSS.
Na'am.
Za mu yi magana da shi amma ba a shiri ba.
Gaskiya ne.
Idan aka gama shirin nan za ta ba mu lambar ya shek.
Na'am.
Sai mu kira shi. Mu fara ji daga gurin shi kafin mu kira.
Abin da
Ni na so a ce akwai lambar Kwargo.
Shi ta kwargon ba a same ta ba, an yi an yi.
Kwarai.
Za mu kira shi sarkin ya sunan shi sarkin Fulanin nan?
Yawwa,
Sarkin Hilani kawai mun dai muka ji ana ke mai. Duk an ka ce sarkin Hilani kawai an sani shi ne. Garin da yake.
Na wane gari?
Sarkin Hilani Rudu Bungu gida ne, yana da gida Rudu Bungu, yana da gida Kajettu, kuma wurin zama ne Turun. Ko a yaushe an ka te an ka ce sarkin Hilani.
Turun. A wace jiha?
Bauchi.
Bauchi.
I, jikin Bauchi. Ƙarshen Bauchi can an hita duk arewa.
Banda tracking da kuka je wurin 'yan sanda ake, kun taɓa kai wannan ƙorafin gurin 'yan sanda?
Bai bari ba, ya ce duk inda an ka kai magana fa zai zo ya kashe ƙannena. Bakin haka kuma duk za a da rairahe da shi aka zuwa. Da shi aka zuwa nan cikin Bauchi ana tsugunne da shi ya. Yana faɗin haka na a tai ai tura ka shi haka a yadda wallahi an ka yadda an ka kira shi wani wuri wallahi zai kakkashe ƙannena. Yanzu haka zuwa da ni tsohuwar mu tana ta kuka tana cewa ita dai kai ya zo ya kakkashe mata ɗiya. Bakin haka ko yanzu ni da ni taho ni samu lamba tai haka ya ce da ni kira ni ban da yake ban iya sa lamba ro lamba ba, sai ni kira in jiya ta shiga saboda ana bani ba lambobin daidai ba. To sai maza maza mai kai da kira. Sai ni ban ma ɗauka ba ni ƙyale, sai koma yan mai kai sai ni ce.
Ko da kika zo nan ya kira ki?
Eh, sai ni ce daga Zamfara.
Ba ki ɗaga ba?
Eh, sai ni ce daga Zamfara, sai ya ce to ko yaya su Aminu ce, ai na san ba su da wani magaji dai, ita ɗaya ce dai yanzu, ita ce an ka ce bata ban magana ba. Sai ni ce ni ce, sai ni ce ko kuna da labari ne? Ya ce wannan kan ai shi kenan.
Ita yanzu Halima matar babanku tana ina?
Matar babana ce.
Tana ina?
Tana Bauchi.
Tana Bauchi.
Tana Bauchi. Sai ya ce man in sani.
Kina da lambar wayanta?
Eh, akwai lambar ƙannena, in an kira za a bata.
Ko ba ta da waya?
Ba ta da waya.
Amma in aka kira za a iya ba ta waya.
Eh.
Mommy Police, Karɓo mana namban sarkin Fulani.
Na'am, oga ɗan. Na'am. Na lamba.
Wani dama-daman in ka ji shi a ƙauyuka.
Na sarkin Fulani.
In ka ji wani dama-dama a ƙauyuka. Sai dai ka ce Allah ya kyauta. Ka dai ji wannan. Mutum da matar shi a mashin, ku sauke ta, shi ku tafi da shi. Yanzu shekara nawa? Ba ta abin magana.
Wata 5 an.
Wata 5.
Wata 5 sauran kwana 4 a ɗauki azumi.
Mummy Police, wacce ce nambar? Suna da yawa a nan.
Wanda aka sa A a jiki.
Ita ce namban sarki.
Na'am.
Daga aure sai abu ya zama fitina?
Sai ga kaka. Tunda ba yanzu za a auren ba, ya ce in ba zai yi ba, ba zai yi ba. Amma ya ce man ni an ce ina nan ina biɗar babanmu. To in sani wallahi duk inda ni tahi shirin da ya ƙulla mai ba za a gano bakin zaren ba. Ya ce ba ƙaramin sheri ya liƙa mai ba. Na rance da girman Allah haka ya ce ya mu sani ya zama muna maciji sama, har da karin magana muna.
Namban sarki ne kenan.
Ya zama muna maciji sama, ƙafa ƙasa, sai dai ya duko ya sare mu ya koma. Ya ce ba wanda za mu yi da shi. Haka ya ce mani. Wallahi.
Akwai Allah.
Wallahi.
Oh. Nambar shi a kashe.
Ita ce lamba dai.
Mummy Police.
Na'am.
Ba mu abun magana mu buɗe layin waya na ɗan lokacin da muke da shi. Lambar da za a kira mu ita ce lambar mu ta fiye wata a kamu, namba da take 080 33 22 11 49.
Na'am.
Zan sake maimaita lambar da za a kira mu domin ba da gudunmuwa kai tsaye a cikin wannan shiri ita ce 080 33 22 11 49.
Na'am. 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 Na'am.
Hello.
Yana gida da ɗan hajiya, barka da ƙoƙari.
Barka dai, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
A da daga kamfanin kace da ke nan garin Jaji.
Masha Allah, menene gudunmuwar ka?
Wato gaskiya suna buƙatar gaskiya, Allah ya saka muku da alkhairi. A ƙarƙashin jagoranci mai gidan mu Honorary President.
Amin, mun gode.
Wato abubuwan da ke faruwa a ƙasar na akwai da kai ƙwarai da gaske. Kuma ordinary president ko kuma abu da ɗan hajiya da kai da kuma mai a police da sauran masu halaka wanda suke wannan gida. Wannan magana na wannan mata, inda sun samu ne a ɗau mataki ta wajen shi kakakin 'yan sanda na jihar Bauchi. Don wannan gidan rediyo na wani albarka da talabijin yanzu ba sa ba shi wannan mutum yana ne yana saurare. Kusan ƙwace kamar yadda yake ya hallaka yan uwanka in dai aka ce ana ci gaba da maganar nan. In ya son samu ne a samu yanayi a kira shi kakakin 'yan sanda na jihar Bauchi kamar yadda suke ɗauka a na sauran jihohi don ganin an daƙile wannan magana, ko kuma a ce ga magana su sa baki a kai kar wani abu ya faru da iyalan wannan mutum ana bincike. Sannan kenan, sannan kuma yana da tsadar hajiya akwai koke-koke iri-iri.
Na'am.
Mu kanmu nan da muke tare da ku, wallahi wasu sun daga ganin ka ko muna da lambar ku ne da sauransu. Ni ce wallahi ba ni da lambar ku, ko abu sun zo daga nesan gari suka ce su ma suna da kuɗi dangane da wani yaro nasu da aka ɗauka wajen shekara 1 ko 2 kenan har yanzu.
Kana ji?
Sun rubuta a cikin Sun rubuta sun samu ne.
Kana ji? Saboda yanayi na lokaci, kana ji?
Gama gyare-gyare na nan Kaduna ba ne.
Kana ji na?
Idan son samu ne ba irin wannan kisan ma a samu shi ma a duba irin waɗannan kisa-kisai da ake da su a ƙasa. Kai, yana da daɗin hajiya, ba abin da za mu ce maka, kuma na gode da irin wannan kalma wanda suka ce a yi haƙurin nan, a yi haƙurin nan. Wallahi yana ƙara dawo da mutum cikin hayyaci, amma don Allah ɗau matakin magana akan wannan al'amari na wannan mata.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ina ji, hajiya.
Eh to, dama ina so in ce maka da ka tsaya ka saurare ni. Duk wanda yake da ƙorafi zuwa yake je court affidavit yanda kowa yake yi. Sai ka kawo ofishinmu da ke Kaduna ko Abuja, duk inda ka kawo, in dai kai court affidavit da complaint letter ka cika ka'idoji, to za a saurari mutum.
Suke sun yi court affidavit ɗin da
To sai su kawo, mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Ma samu ita mu mai police kamar su biyu ko su uku suka ce a lokacin su tana cewa ba a gama gyaran ofishin mu na nan Kaduna ba ne. Kuma gidan rediyo da talabijin ma na nan Kaduna ba ne a lokacin.
To mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Hello. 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 Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Yawa, Hajiya, kuna magana da Shehu Abdullahi ne.
To Shehu Abdullahi daga ina?
Eh. Hajiya, ina da ƙorafi ne.
To ina jin ka, menene ƙorafinka?
Ƙorafi na shine akwai wata zabula agent ne da na bata kuɗin domin hukin na umara na Ramadan 2025 ɗin nan da ya wuce. Na ba ta miliyan 5 kamar ni da mahaifiyata. Daga baya dai ban gane a shi dai ɗan fara ce.
Wa ya haɗa ka da ita?
Yawwa, akwai wata malama ne take zuwa tana koyar da mahaifiyata a gidanmu.
Ita ta santa na tsawon wani lokaci kafin ta haɗa ka da ita?
Ita malama ɗin ta mun mahaifiya na magana ne cewa ita ma wai ta biya kuɗin umara ɗin. To mahaifiyata ta ce tana da buƙata, sai ta zo ma mahaifiyata da kan number.
To ka je mafi sauƙi yanzu ka je ka yi court affidavit.
Hajiya, na kuɗa da sabi na kawo nan Abuja ma da Kaduna.
To za a duba insha Allah, abubuwan kasan suna da yawa kuma ana bi daki daki.
Ko zai ina ofis kuma a Kaduna ba samu da an saurare ni ba.
Za a saurare ka in Allah ya yarda.
Allah ya sa, na gode.
To mun gode mu ma sosai. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da warhaka, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Don dan Hajiya, barka da yau, barka da aiki.
Barka dai, ya aiki?
Alhamdulillah.
To menene gudunmuwarka?
Kana tare da Nasiru Tino kan kurmin mazaunin Kamaru.
To muna jin ka, menene gudunmuwarka?
Gudunmuwa na yana maka fatan alheri, kuma dukkan wani wanda yake da korafi Ubangiji Allah ya ba da mafita yanda za a samu a wani korafin shi lafiya insha Allah.
To amin, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ya su ordinary president, ina mai fata alkhairi. Allah ya tsare ku daga dukkan yadda.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, barka da warhaka, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Mai girma dan Hajiya, barka da yamma.
Barka dai, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Sunana Khalid Musa Ahmad, ina kira daga birnin Maradi na jamhuriyar Nijar.
To muna tare da kai, mecece gudunmuwarka?
Gudunmawa na a koda yaushe shine addu'a. Yadda kuke yaye wa mutane bakin cikin da ke damun su, mutum zai zo da kukan shi ya koma da farin ciki. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi da gidan aljanna.
Amin summa amin.
Na gode sosai, a isar mana da gaisuwar mu zuwa ga mai girma ordinary president.
To mu ma mun gode, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Kana magana da Umar daga Taduwa.
To Umar, ya Caduwa, Caduwa a ina?
A Nijar.
To muna tare da kai, mecece gudunmuwarka?
To amma ni mutumin Katsina ne, na zo ina Taduwa ne zanne.
To masha Allah, mecece gudunmuwarka a cikin shirin?
To gudunmawa ta akan matar da aka yi korafin ta ɗazu, wannan namijin da aka yi korafin shi ɗazu ɗan Katsina. Har da Allah ɗan Hajiya, abin da ya gaya maku wannan gaskiya ne, don yan duk kwaratan nan wallahi an kawo su, amma a yankin Katsina yanzu mu su ne 'yan ta'addanmu.
To.
Wallahi abin da suke yi, dan Hajiya, idan dai kawai ko neman aure ya haɗa ku da mutum aka kai ka wajen, kawai sai a zo a kulla ma sharri, sai a ɗauke ka. Akwai wanda ana ɗaurin auren shi aka ɗauke shi aka je aka kashe shi akan kawai haka nan saboda adawa.
Kawai.
To wallahi wannan bayan Allah, dan Allah a taimaka mai ya samu. Wallahi maganar da ya faɗa gaskiya ne. Wa'annan mutanen yana zuwa sharrin da suka kulla mai, in ma sharri ne in gaskiya ne, wallahi yana zuwa ɗaukar shi za su kashe. Yanzu ƴan uwana waɗanda aka kashe ta wannan hanya akan sharri, wannan yana tuka mota ya ɗauko gawayi aka je suka je ƴan duk kuraɗan nan suka kama shi. Wallahi ɗan Hajiya, har yau ba mu ba labarin shi. Iya neman da za mu yi shi kenan har mun haƙura yanzu.
Na'am.
To wallahi wannan bawan Allah, dan Allah a taimaka mai ya samu salama a wayannan mutane. Amma wallahi mu wayannan yan duk ɗan a Katsina yanzu, wallahi ta'adin da suke mana yanzu ya fi na yan abun nan, ya fi na yan bandin din.
To mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya kawo mafita.
Allah ya saka da alkhairi. Ubangijin mu Allah, dan Allah Katsina muna buƙatar addu'a, wallahi muna buƙatar addu'a matuƙa. Irin wayannan mutane wallahi muna buƙatar addu'a a kansu.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
To amin amin.
Insha Allah za a ɗau mataki a kai, kuma in Allah ya yarda za a samu mafita. Kuma lokaci ya yi, amma insha Allah bayan shirin nan za mu kira kakakin rundunar 'yan sanda na Bauchi domin mu sanar mai da halin da ake ciki akan ƙorafin matar nan. Sannan gobe za mu kira shi kai tsaye a cikin shirin domin al'umma da suke bibiyan mu su ma su ji. Na tabbata za a fara ɗaukan mataki daga yau ɗin nan, saboda su ma wa'innan da suke gida da ƙanninta ɗin ba su sha ba in dai haka ne. Saboda hakan ne za mu kira shi kiran gaggawa domin a ɗau mataki. Sannan shi ma wannan bawan na Katsina, bawan Allah na Katsina, ina so za mu kira 'yan sanda, amma sai mun ji daga gurin mai kamfanin na Mummy Police an tura mai saƙon.
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Za mu ci gaba da gwadawa har sai mun samu. In ma lambar ba ta tafiya ne, a neman mana wanda take shiga, mu kira shi mu fara ji daga gare shi, sannan mu ɗau mataki a kai.
Na'am.
In Allah ya yarda. A madadin abokanan aikina da suka taimaka shirin ya zo muku a akwatunan talabijin ɗinku da kuma rediyoyinku, ni Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya da na gabatar da shirin nake cewa mu haɗa gobe, a huta lafiya.
Mamar rediyon mu domin majira.
Brekete Family FM Radio.
Mu karo sautukan mu ko za ya fi kara. Waka muke ana za ta yi daɗi.
To mu je mu.
Ga ɗan kiɗan da ke sanya zumuɗi. Barkace Family FM Radio. Yawwa. 'Yancin mu aka nema mu ji daɗi.
Da Allah rayuwar mu mai mana kullum.
Ka ƙara azurta mu rabbi, ƙara mana juriya. Ƙara wa ma'aikatan mu tsabagen gaskiya.
Makama tashar nan majiya dan maji ta fi daɗi.
Barkace Family FM ka ji.